Bismillahirrahmanirrahim. Wace ce ni? Babi na 19. Nauyi? Wani irin nauyi, Malam Ali? Babana ya gama yi mishi bayanin halin da yake ciki, da ya gama sai ya ce mishi, shi ya sa na ɗauko Zuwaira na kawo maka ita ka saka ta a cikin iyalinka ta zauna, ka raine ta tare da su. In har ka yarda ka karɓi wannan amana da na kawo maka, to ni zan koma gida cikin farin ciki in je in saurari isowar lokacina cikin kwanciyar hankali. Baba ya kalli babana cikin sanyin jiki ya ce mishi, to in banda abinka Malam Ali, wannan irin amana da ka kawo mini, ni kwana nawa zan ƙara bayan ka in biyo ka? Daga ni har kai ai ɗaya muke, a bakin gaɓa muke. Don haka ina ganin tun da ka amince ka kuma samu iko ka kawo mini ita amana, to bisa yardarka ni ma bari in baiwa yara ita. In sun yi yawan rai sai su rayu tare. Don haka in ka yarda zan baiwa Bello aurenta. Babana ya kalle shi ya ce, taka ce fa, ikon ka yana hannunka. Duk abin da ka hukunta a kanta daidai ne. Baba ya miƙe ya kama hannuna ya ce, mu je Zuwaira in kai ki wurin uwarki. Na miƙe muka shiga cikin gidan mai sassa da yawa, ya ratsa ya kai ni nashi sashin matar shi. Tana ta famar aikinta cikin natsuwa. Tana ganin shi ta miƙe tsaye tana gyara yafanta, ta yi murmushi ta ce, kana labarin shi ashe yana kan hanya. Ya ce mata, i Rabi, sai dai ya kawo mana aiki, amana kin kuwa san in banda girman darajar shi a wurina, babu abin da zai sa in karɓe ta a wannan ƙurarren lokacin. Don haka me kika gani cikin yaran nan in zan baiwa wani aurenta wa ya kamata in ba? Ta ɗan yi shiru cikin tunani kafin daga baya ta ce, to ka baiwa Bello mana, duk da dai akwai na gaba da shi. Ya ce, to mun yi daidai, ni ma dama shi na faɗa. Shi zan baiwa. Ya juya cikin sauri ya fita ya bar ni a wurinta. Nan da nan ta maida ni 'yar gida ta hanyar ɗauko mini wannan da wancan, ci wannan, ƙarasa wannan, abin da take faɗi kenan. Washegari da hantsi sai kawai aka shiga gida ana raba goro da dabino. Ana faɗin an ɗaura auren Bello da baƙuwar yarinyar. Gaba ɗaya gida ya ɗauka ikon Allah, dama ashe matar Bello ce ta zo. Baba Rabi ta yi maza ta sanya ni a lungun ɗakinta. Bayan ta kawo sababbin tufafi ta bani na sanya. Ta lulluɓe ni ta ce, yi zamanki a nan, kar ki bari kowa ya ga fuskarki. Na ce mata to. Na wuni a nan a lulluɓe, sai dai bini-bini za ta zo ta kawo mini wani abin da zan ci. Ta ce mini maza cinye kar mutane su ganki, in ce to. Ba tare da na san abin da hakan ke nufi ba, kan ka ce meye wannan sai ga gida ya cika da jama'a masu zuwa murnar Bello ya yi mata. Da daddare bayan jama'a masu tafiya ne Baba Rabi ta tasa ni a gaba ta kai ni ɗakin da babana yake. Ta tsugunna daga bakin ƙofa ta gaishe shi ta juya. Ni kuwa na shiga ciki na zauna a kusa da shi. Ya kalle ni cikin murmushi duk da kaɗuwar sanyin da yake yi ya ce, ashe gidanki na kawo ki. Ban kula wannan maganar ba, saboda hankalina ya tashi da ganin yana rawar sanyi. Ban ga wuta a ɗakin ba, na ce mishi, baba ciwon kai yau mai zai hana zai tashi ko? Ya ce, ai babu komai tunda na riga na kawo ki inda ya kamata in kawo ki. Ke dai ki zama mai haƙuri da bin na gaba da ke, musamman mijinki, don zaman da na yi a wurin nan baba bai yi shiru ba, nasiha yake ta yi mini. Har aka zo aka tafi da ni cikin gida. Halin da na samu babana a ciki ya sa ban iya rintsawa ba. Ina ta tunanin jikin nashi. Inda a gida muke da ina tare da shi ina ɗan ba shi ruwa yana sha, don jiƙa bakin shi. Yanzu kuwa babu hali an kankane shi. Ina nan a kwance na ji baba ya shigo yana salati yana ƙarawa. Da sauri Baba Rabi ta tashi tana taya shi salatin tare da tambayar shi, yaya dai malam? Ya ce mata Malam Aliyu ya cika, wa'adi ya cika. Kalmar ya cika ɗin da ya yi amfani da ita da kuma faɗan da Baba Rabi ta yi mini na in koma in kwanta ya sa ban gane rasuwa ya ba. Sai da gari ya waye na yi kuka har na gaji. Baba Rabi tana ta rarrashi na amma ina. Ko da nake yarinya a lokacin, mai shekaru 7, na riga na gane mutuwa saboda yawan labarinta da babana yake bani. Ga shi kuma na riga na shaƙu da shi, shi kaɗai na sani, shi kaɗai nake mu'amala da shi. In ban da jiya da na shigo cikin sababbin mutanen da suka karɓe ni hannu biyu-biyu, har na ji zuciyata ta ɗan samu natsuwa a tare da su. Jama'a masu yawan gaske ne suka yi jana'izar baba. Tamkar ba baƙo ba, aka yi zaman makoki na kwanaki 3 aka gama. Washegari bayan an idar da sallar asuba ina zaune ina karanta addu'o'in da Baba Rabi ta ce in rinƙa yi wa iyayena. Sai na ga wani ya shigo. Bayan na amsa mishi sallamar shi ya nemi wuri ya zauna cikin natsuwa muka gaisa da shi. Ya yi mini ta'aziyya. Ban damu da kallon shi ba don dama samarin gidan sun yi ta shigowa suna gaishe ni. Sai dai shi wannan ɗabi'ar shi daban take da ta sauran. Natsuwar shi ma daban take.
Haka nan kalaman da yake yi mini na kwantar da hankali ne. Baba Rabi ba ta gaya miki Baba ya cika yana kalmar shahada ba? A hankali na ce mishi ta gaya mini. To kar ki sake baƙin ciki, kar ki sake kuka. Ki rinƙa yi mishi addu'a kawai. Cikawa da kalmar shahada alamar samun rahama ce. Dama kuma mun san nan ba matabbata ba ce, hanya ce kawai ta wucewa zuwa inda muka dosa, ko ba haka ba? Na ce mishi haka ne. Ya sake kallo na cikin natsuwa ya ce mini miƙo mini maburgin can. Kan dankin Baba hannunki zai kai? Na maza na ce mishi i. Na miƙe na ɗauko mishi ya kamar zai karɓa sai kuma ya ce ko kuma mai da shi ki yi zamanki. Kin taɓa kaɗa miyar kurwa? Na ce mishi i, a gida ni nake mana da Baba bai da lafiya. Sai ya ce mini ga yanda zan yi, ga yanda zan yi. Ban damu da kallon da ya rinƙa yi mini ba, haka nan ban kula da jana da magana da yake ta yi ba. Ban fahimci komai a game da shi ba sai da ya ce mini, wai an ɗaura miki aure da wani Bello ko? Na ɗan sunkuyar da kaina ƙasa nuna alamar kunya, ya ce kin taɓa ganin shi? Na girgiza kaina a hankali tare da cewa a'a. Ya rage murya a hankali ya ce mini to ni ne Bello da aka ɗaura miki aure da shi. Ina jin haka na yi wuf na koma lungun da Baba Rabi ta nuna mini. Na jawo ƙaton zanin da ta bani na lulluɓe kaina. Ban san yadda aka yi ya fita ba. An ɗauki lokaci mai tsawo Alhaji yana mini gizo ba na gane shi. Dukkansu gaisuwa ɗaya nake yi musu. Sai shi ne yake ce mini ke wannan mijinki ne Zuwaira, rinƙa kallo na kina gane ni. Ina jin ya faɗi haka sai in ruga in shige lungun da ke kusa in ɓuya. Ina gane Alhaji shi kenan sai na shaida kowa na gane wannan shi ne Yaya Babba, wannan shi ne Yaya Barau, ga Yayan Tudu. Su ne maza manya da ke gaba da shi. Sauran mata ne, sai kuma ƙannen Alhaji Baba. ‘Ya'ya ne da shi sosai, mafi yawancinsu mata, suna gidajen aurensu. Da na wartsake a gidan nan, 'yar gida sosai na zama ba mai cewa ni daban ce a cikin gidan. Wasa sosai nake yi da yaran gidan sa'o'ina. Baba kuwa har kayan sawa yake sai mini, su tallan miya, su tandun tuya, su gadon 'yar bebi, komai na kayan wasa babu abin da ba ni da shi. Da daddare kuma in ya dawo zai kira ni ɗakin shi mu yi ɗumi tare ya kuma ba ni abin tsarabar da ya zo mini da shi. Na yi sabo mai tsananin yawa da Baba. Hira sosai yake yi mini ya kuma yi ta tambaya na abubuwa ina gaya mishi. Ran nan na je gaishe shi da safe ya kalle ni ya ce mini, kina lissafin zuwan Zuwaira yau fa shekara guda ne, tunda muka rabu da ɗan uwana Malam Aliyu. Na shiru cikin jimami hawaye suka soma zuba a idona. Lokaci mai tsawo ya ɗauka yana bani labarin halin rayuwa. Ya yi mini hirar mu'amalar shi da babana. Mahaifinki mutum ne mai son gaskiya, wanda bai son nuƙu-nuƙu ko ƙumbiya-ƙumbiya kan wani lamari. Ko nawa zai samu cikin harka yana hango rashin gaskiya a ciki za ka ji ya ce ba ya so. Ki zama mai gaskiya ke ma kin ji ko? Na ce to Baba. Ranar da daddare da Alhaji ya dawo ya kira ni na je na same shi a bayan rumbu yana tsaye. Ya kalli tundun tuyar Masar wasar da ke hannuna ya kalle ni cikin natsuwa ya ce mini, sai yaushe kike ganin za ki daina wasan nan Zuwairiya? Yau fa shekara guda ne da aurenmu ko kin manta ne? Ban amsa mishi ba, baɗi uwar haka kuma ina ganin kamar zan buƙaci Baba ya bani ke. Kullum ya dawo zai nuna rashin daɗin shi game da wasannin da yakan samu ina cikin yara. Kowanne lokaci sai ya gaya mini, waɗannan yayyenki ne amma kina wasa da su maimakon ki tsame kanki daga cikinsu. Ki kama girmanki, ba ki girme su ba a shekaru amma kin fi su daraja, saboda ke matar ƙanin babansu ce. Da irin waɗannan kalaman nashi na fita harkar wasanni na koma zama tare da Baba Rabi. Ina koyon aikin gida tare da ita. A wannan lokacin komai na aikin gida ni nake yi. Baba Rabi kan yi mini gyara ne kawai ta hanyar bani umarni, mafi yawancin lokaci nakan yi aikin ne tana tare da mijinta, suna hirarsu. Mace mai matuƙar karamci. Na daɗe ƙwarai a gidan kafin na gane ba ita ce mahaifiyar Alhaji ba. Ta yi matuƙar ƙoƙari wajen sabar da ni yin mu'amala da shi ta hanyar aike na wurin shi da take yi kai mishi ko ɗauko mishi. Maimakon da da sai ya ritsa ni ne a wani wuri yake gaya mini abin da yake son gaya mini. Ran nan Baba Rabi da Baba suna hira ina jin su, ni kuwa ina ɗakin dahuwa tankaɗen tuwon dare nake yi. Lokacin nan kuwa shekaruna 9 ne. Sai na ji tana ce mishi, anya malam baka ga kamar Bello zai buƙaci a bashi matar shi da wuri ba kuwa? Ya ce na gani mana ja'iri, bashi ita ne kawai ba zan yi ba sai ta yi 13 ta mori ƙuruciyarta tukunna. Da sauri Baba Rabi ta ce tabɗijan ai kuwa dai abin da ba zai yiwu ba kenan shekarun shi nawa ne yanzu? 'Yan uwan shi suna kamar shi a matansu sun tare musu. Bana fa shekarun shi 20 ne. Baba ya ce i ba mancewa na yi ba. To shi ne za ka tsare mishi ita har shekaru 4?
Ai kai ma gara ka san ba zai yiwu ba. Don kuwa zirga-zirgar nan tashi ta tsakanin nan a kanta ne, babu abin da yake so irin ya shigo ya ganta ita kaɗai. Don ma ita yarinyar ba mai dabara ba ce, gudun shi take yi. Baba ya ce, ka ga ta yi ta gudun shi, tausayinta nake ji. Shi ya sa nake ganin inda mun dace mun raye to zan bar ta ta yi 13 tukunna. Ta ɗan yi ƙwari ta kuma yi wayo. To shekara guda bayan wannan lokacin Baba da kanshi ya baiwa Alhaji umarnin gina mini inda zan zauna, saboda ya fito da maitar shi fili a kaina. Ko da bai yi magana ba, ina jin Baban yana gaya wa Baba Rabi, ja'irin yaro yau dai na yi maganin shi. Na gaya mishi ya gina mata inda zai zauna, ban kuma yarda ya baiwa wani aikin ba, ya yi da kanshi. Bayan haka kuma babban ɗaki nake so ya yi mata inda za ta sake ita da 'ya'yanta. Baba Rabi ta ce, to me yasa ka yi mishi irin wannan tsananin malam? Dan ya kai baɗi bai gama ba, kin ga kuma nan da watanni kaɗan ruwa zai sauka, da alama ba zai je ko'ina ba. Ruwa zai sauka kan ya gama ta ƙara ƙwari. Tausayin Alhaji ya kama ta, ta yi ta faɗin magana, shi kuwa ko a jikin shi. Ginin nan fa kai kake bayarwa a yi, sannan shi ga kasuwar da yake zuwa. Yaushe ya je ya dawo ya zo ya yi aikin nan? Duk bayanan da take yi wa Baba ba ya tankawa. Sai dai ta yi ta gama ta yi shiru. Ba a ɗauki lokaci mai tsayi ba, bai wuce sati 2 ba, ran nan da daddare sai Alhaji ya zo ya ce wa Baba Rabi a gaya wa Baba in ya yarda yana son fara aikin nan. Ta ce mishi to. An ba shi izinin farawa kuwa ya kama, ranar da ya shata ginin. Ranar Baba Rabi ba ƙaramin faɗa ta yi mishi ba, akan me zai shata ɗaki biyu, wato ciki da falo, ana gane mishi wahalar aikin yana ƙara wa kanshi. Baba ya murmushi ya ce, daɗina da ke ba kya iya ganin abu ki yi shiru. Ai ba a ƙwace wa yaro garma, yi abinka Bello, ai kana da lokaci mai tsawo na yin aikin. Ni dai na yi maka alƙawari kana gama gininka zan baka matarka. Alhaji ya ce mishi to Baba. A haka Alhaji ya kama aikin nan, yakan kama aiki ne da sassafe daga fitowar shi daga sallar asubahi. In rana ta yi kuwa sai ya bari ya yi wanka ya tafi kasuwa. A haka cikin watanni 2 sai ga shi har ya yi rufe, ya yi shafe da daɓe. Har ya sa rumfa a ƙofar ɗakin, ga kuma daɓe ko'ina, ga kuma wurin kewayawar shi can gefe shi kaɗai. Ya kuma ƙawata wurin da shafen farar ƙasa. Ran nan da daddare Baba Rabi da Baba suna hira ta ce mishi, ni malam baka ga yaron nan ya gama aikin da ka bashi ba ne? Ban ji ka ce komai ba. Baba ya ce, i na gani ya yi ƙoƙari. Ta yi dariya ta ce, in mutum ya yi dace yana da zuciya ai ya more. Babu wani abin takaicin da zai dame shi. Don haka sai ka cika mishi alƙawarin da ka yi mishi na bashi matar shi da zarar ya gama aikin da ka bashi. Baba ya ce, yanzu da damunar nan yaushe zan yi hidimar biki, ai kuma sai da kaka. Baba Rabi ta ce, Malam jiya ne fa aka yi ruwan farko, haba malam kar ka yi wa yaron nan haka. Ka yi haƙuri. Tana faɗin haka ta kama kuka.
Baba Rabi ta tasa Baba a gaba ya yi bikina a tsakiyar damuna saboda mita. Kowanne lokaci damunar nan ba ta hana Baba komai ba. Hidima sosai har da yanka saniya ya gayyaci 'yan uwa da abokan arziki sosai. Duk da ni kaɗai ce za a yi bikin nawa, sauran 'yan matan da za a haɗa mu da su gidajen mazajensu sun ce a yi musu haƙuri sai kaka. Ba za su yi biki da tsulin damuna ba. Hidima sosai Baba ya yi tamkar dai bai taɓa aurar da wata 'ya ba sai a kaina. Dattawa abokan shi suka yi ta zuwa mishi murna, shi kuwa sai cewa yake yi, bana shekaru 4 kenan da kwanciyar Malam Ali, ni ma yawan rai ne ya sa na gani ban yi zaton hakan ba. Ga shi zan miƙa ta ga mijinta, ko da dai shekaru 11 ne da ita. Cikin zuciyata tausayinta nake ji ba ta yi ƙwari ba, amma dai na sauke nauyin da ke kaina. Su kuwa sai sukan ce mishi, Malam wannan 'yar taka ma ai babu mai cewa shekarunta kenan, in ba ka faɗi ba, sauƙin girma ne da ita. Ɗaki biyun nan tam Baba ya cika mini su da kaya, gado biyu ya yi mini. A lokacin nan kuwa gado biyu sai 'yar gata sosai. Aka yi mini jeren tasa mai ƙadangare a kanta ɗaya, ɗayar kantar kuma jeren kwanuka, abin dai gwanin sha'awa. A haka aka kai ni ɗakina hankalina a kwance. Ban san yaya auren yake ba. Na yi zaton canza mini ɗaki kawai aka yi aka kai ni ƙayatacce. Haka nan ganin shigowar Alhaji bai tayar mini da hankali ba. Saboda ya riga ya yi dabarar da ya ja hankalina zuwa gare shi. Sannan bayanin da Baba Rabi ta yi mini kenan cewar canza mini ɗaki kawai aka yi. Amma ga ni ga ta ga kuma babana, don haka kar in damu. Na ce mata to. Kasa haƙuri da ni da Alhaji ya yi ne ya firgita ni na tsorata ƙwarai da gaske. Da shi na rinƙa gudun ɗakin ina zuwa wurin Baba Rabi muna kwana tare.
Tun tana cewa hau gado ki yi kwanciyarki ja'irin yaro kawai wanda bai san bin al'amari a hankali ba. Har ta gaji da kanta take korata ta ce ke tafi ɗakin ki ba na son sakarci. Da ta fara korata sai na koma kwana cikin yaran gida da sa'o'ina. Ita da Alhaji su kwana suna nema na. Sai da safe su gan ni ba su san ta inda na fito ba. Ran nan ban san tunanin da ta yi ba sai ga ta ta shigo tana haska fuskokinmu da 'yar fitilar tasa. Ta sa hannu ta kamo ni ta fito da ni, su kuwa yaran ta bi su da sanda ta kwakkwaɗa musu. Wai gobe ma su sake bari na na kwana a cikinsu. Na dawo kwana a ɗakina kamar abin arziki. Alhaji ya fita harkata, ga shi kuma kullum zai kawo mini abubuwa masu daɗi iri-iri. Zai kuma zauna yana yi mini hira mai daɗi. In ma na ce mishi zan je wurin yara mu yi tatsuniya sai ya ce mini ai shi ya fi su iya tatsuniya. In zauna ya yi mini. In na ce to bari in kira su ya yi mana tare, sai ya ce wai a'a, ni kaɗai zai yi wa, su in suka zo tatsuniyar za ta ɓace. In ce mishi to, ya zaunar da ni ya yi ta yi mini tatsuniyoyi masu daɗi. A duk lokacin da ya yi mini guda biyu zai ce ni ma in yi mishi, sai kuma in yi mishin. Irin waɗannan mu'amalar sai ta sa na sake sakin jiki da shi, sai dai tun ba a je ko'ina ba ya sake tsorata ni na kuma guduwa. Ina ɓuya a bayan rumbu, a yi ta nema na ba a gan ni ba. Ran nan da daddare Baba ya fito daga waje, ran nan nema na ya yi tsanani, shi ma da kanshi ya fito. Walƙiya ce ta haska ni ya gan ni tsugunne a tsakanin rumbu ya tsaya yana kallo na ya ce mini zo nan Zuwaira. Na fara kuka ya ce ki yi haƙuri ki fito nan, ni kam ai ba zan gan ki in mayar mishi da ke ba. Ita ma Rabi da take yin hakan son rai ne ya sa take yin shi. Ya shige da ni ɗakin shi yana faɗin wannan fitina ai tana da yawa. Duk dai laifina ne da na biye mata na ba da ke, inda na ƙi yarda ai da kina nan zaune cikin rufin asirinki. Hau gadon can ki kwanta. Na yi maza na yi hakan shi ma ya hau nashi gadon ya kwanta. Bayan ya gyara wutar kaskon shi, saboda saukar ruwan sama har ɗakin ya sanyi yana kwance yana faɗin, ai wauta ne na ba su ke, da ban bayar ba da ba wanda ya isa ya yi mini wannan shaƙiyancin ban ci mutuncin shi ba. Kwana da kwanaki kowa ya san a ɗakin Baba nake kwana. Babu wanda ya yi magana saboda tsoro. Ran nan dai Baba Rabi ta zo ta ce mishi, ni malam wannan yarinyar ba za ta ɗakin ta ba ne? Ya maza ya ce mata i ba za ta ba. Ta ce to ai sai ta yi ta zama tunda ita daban ce da kowa. Ita ba za ta iya haƙuri da al'amarin mijinta ba tunda tana da ɗaurin gindin da za ta rinƙa tona mishi asiri. Sauran matan da suke rufe ƙofa da nasu mazan me ya same su? Haka kawai za ta mai da yaro ya zame mata abin tsoro kamar wani dodo. Baba ya ce dodo ne mana tunda bai da haƙuri. Tun daga ran nan kullum Baba Rabi za ta tasa ni a gaba tana yi mini nasiha. Haba Zuwaira, ba za ki yi haƙuri ki ɗauki larurar mijinki ba? Yaro yana son ki kamar yaya amma kina ta famar wahalar da shi. Ina amfanin wannan abin da kike yi? Ina amfanin a ce in zai taɓa ki gaban shi ya ringa faɗuwa kenan saboda ya san za ki yi mishi kwakwazo a cikin jama'a. Mutane suna ji sun san halin da yake ciki. Ke ba za ki rufa mishi asiri ba ne? To ba na so kar in sake ji, ai ke matar rufin asirin shi ce. Kar ki yarda a rinƙa jin tsakaninki da mijinki, kin ji ko? In yi ta kuka don na san ƙarshen maganar tata dai maida ni za ta sake yi. Shekaru 2 kacal da zamanmu sai na yi wani irin girma na ban mamaki. Babu mai cewa shekaru 13 ne kacal da ni a duniya. Na yi kyau, na yi fari, ga mijina jarumi. Kowane lokaci a cikin sai mini kayan ado yake. Man shafawa kuwa ba na shafa buɗe da kwabo, sai mai gurguwa, shi ma sai ya kwaɓa mini shi da zaitun da habbatus sauda. Ga turaruka na almiski, ni ma kuma ga ni da tsafta. Kullum zan yi kitso in yi lalle ƙafa da hannu gwanin sha'awa. Tun a lokacin nan na soma samun matsala tsakanina da matan yayyen Alhaji, waɗanda suka yi matuƙar sanya ido kan al'amarina da mijina. In ji su wai bai yin komai sai da yardata da maganata. Kai kunnen Baba Rabi sai ta ce da su, ku ma ku je ku yi wa naku mazan haka, ai ba hana ku aka yi ba. Yarinyar da aka rena a gabanku shi ne har kun fara maganar ta in ban da abin kunya. Ran nan Alhaji ya dawo da yamma muna ɗaki tare da shi ina kwance a jikin shi. Don ya riga ya sabar mini da irin waɗannan abubuwan. Ya kalle ni ya ce mini ni fa Zuwaira ina son fita daga girkin gidan nan. Ba na son shi. In na fita za ki iya ɗaukar ɗawainiyar mu ko? Na ce mishi to. Ina soma yin girki na soma shirya wa su Baba gara. Kullum cefanen Alhaji mai kyau ne. Ga shi dama na riga na saba da aiki na kuma iya girkin, ko da yake Baba Rabi tana cewa wai baiwar girki ne da ni. Don komai nai mai daɗi ne.
Kullum zan gama girki na da wuri, in na gama in kai wa kowa nashi. Na su Alhaji a ɗauka a kai sashin Yaya Babba, don a can suke haɗuwa su ci. Ni ma in je mu ci da matan gida bayan na kai wa su Baba nasu. Muna gama cin abincin zan dawo in zo in juya ruwan wanka na in yi kwalliya saboda Alhaji ya hana ni zama hira a cikinsu. In ji shi wai duk sun haife ni, bai yarda in rinƙa wani hira da su ba, tunda dai sun ce mu ci abinci tare. To muna gamawa in kwashe kwanuka in tashi. Haka nan kullum na gama girki in yi wanka don bai son warin hayaƙi. Na ce mishi to. Waɗannan abubuwa biyu sai suka ƙara tsananta baƙin jini na a wurinsu. Wai ba na zama a cikinsu, na ɗauki kaina daban. Gani nake tamkar na fi su bayan ni ɗin ba komai ba ce. In ban da ɗaure mini gindi da Baba ya yi ya fifita ni a kan kowa, ya sa nake raina mutane. Kuma wai ni na cika son miji, fitina ce da ni, ba na barin shi ya huta, kullum ina maƙale da shi. Don fitina ma wai kullum sai na yi wanka da daddare. Kan waɗannan maganganun nasu sai na rinƙa ƙin yin wankan dare. Nan abin ya rinƙa haɗa ni rikici da Alhaji har ran nan ya kai ni ƙara wurin Baba. Na je wurin Baba hira kamar yadda na saba yi kullum, don ban taɓa fasa zuwa mishi hira ba kullum. Za ni mu yi hira mu yi da shi da Baba Rabi. Shi ma Alhaji yana yin tashi hirar wurin yayan shi. Sai dai bai daɗewa in ya dawo ya daɗe yana jira na ban dawo ba. In na shiga ya yi ta mita yana faɗin zai ɗauki matakin hana ni barci a duk ranar da na je na daɗe wurin hirar, tunda ban san ya kamata ba. Ina zaune muna hira da Baba, ita kuwa Baba Rabi tana suɗa kwanon romon kaji da na kawo musu. Ta lashe hannunta ta mutsuke su tare tana cewa, "To alhamdulillah, Allah ka yi wa Bello albarka, ka yalwata mishi arzikin shi, ka ba shi ikon ciyar da jama'a." Baba ya murmushi ya ce, "Ita kuma mai girkawar fa?" Baba Rabi ta ce, "In Bello ya albarka ai ta yi." Ya maza ya ce, "A'a ban yarda ba, rinƙa yi mata tata addu'ar daban." Ta yi dariya ta ce, "To Allah ya wadata ta da haƙuri ta zame mishi uwar iyali." Ya ce, "To amin." Ya kalle ni cikin natsuwa ya ce mini, "Mijinki ya kawo mini maganar ki, ko da yake bai gaya mini laifin da kika yi mishin ba, ni ma kuma ban tambaye shi ba. Amma ya ce mini ba kya jin maganar shi, kin fi jin tsoron matan gida akan gudun ɓacin ran shi, haka ne?" Na soma yin kuka. Baba Rabi ta ce, "Tana nema ne ta zama sakarya, tana nema ta biye wa ƙazantarsu. Kwanan nan baka ga bata wanka ba saboda suna cewa son miji ne yake sa ta wankan dare." Baba ya ce, "Asha, to ina ruwanki da su Zuwaira? Mijinki kuwa ai shi kika sani, abin da yake so kuma shine abin yinki. Ki kuma guji ɓacin ran shi tunda shi ma yana kiyaye kanshi. Ya koɗe a jikinki, kar kuma in sake jin ya ce mini ba kya jin maganar shi. Yanzun nan ma ki tashi ki je ki yi wanka, kar kuma ki dawo mini hirar sai gobe da safe. Don ni ma kwanciya zan yi, in ban da sakaran namiji wa zai yarda da mace tana dankon ƙazanta? Me mijinki ya rage ki da shi da ba za ki yi mishi yanda yake so ba?" Na dawo ɗakina na yi yanda Baba ya ce mini, na gama shafa ina ƙoƙarin sanya sabbin kayan da na fito da su sai ga Alhaji ya shigo. Cikin murmushi ya ce, "To sa kayan, me kuma za ki yi yanzu da daddaren nan?" Ban kula shi ba, zan ci gaba da sanya rigata, ya maza ya kulle ƙofa ya iso gare ni. A wannan lokaci ne na samu kaina cikin wani yanayi na rashin jin daɗi. Kowane lokaci ina kwance ba ni da kuzari, ga barci, komai ban iyawa har sallama. Kowane lokaci Alhaji cikin yin ta yake. "Wai ke me ya same ki ne?" Kullum tambayar shi kenan, in ce mishi ban sani ba. Ba na dai jin daɗi kawai. Ya kalle ni cikin natsuwa ya ce, "To ko dai kina yawan tunawa da Baba ne? Tunda dai ni ban ga alamar rashin lafiya a tare da ke ba. Kin ga yadda kika ƙara kyau kike wani sheƙi kuwa?" Na ce mishi ba na zaton tunawa da Baba ne. Tunda dai ai ban taɓa mantawa da shi ba, kullum ina yi mishi addu'a. Ya ce, "To bari nan da kwana 2 in bai daina yi miki ba zan san abin da zan yi a kai. Ni in ban da tsoron su Baba ma ai da asibiti na kai ki. To sai su ce menene dalilin zuwa asibitin?" Na ce haka ne. Sati 2 bayan wannan lokacin ya dawo gida ya zo ya same ni na yi kuka har idanuwana sun kumbura. Ko abincin dare ran nan ban fito na ɗora ba. "Lafiya dai na same ki a haka?" Ina kuka na ce mishi wani abu ne yake yi mini motsi a ciki. "A ciki?" Da sauri ya yi tambayar, na ce mishi i. Ya nemi wuri ya zauna ya ɗora hannu a cikin nawa yana ƙoƙarin jin motsin da na gaya mishin. Sai kuwa ya ji. Ya kalle ni cikin natsuwa ya ce, "Anya kuwa ba ciki ne da ke ba kuwa Zuwaira? Kin ga fa tun da kika yi al'adar nan sau ɗaya baki sake ba, sannan ga shi yanzu cikinki yana motsi. Ina ji mutum ne, don in ciwo ne ai ba zai yiwu ki yi ƙiba haka ba." Na zuba masa ido ina kallon shi, ya ce, "Ko kuma bari in je in gaya wa Baba, in ji abin da za ta ce."
Na yi maza na ce mishi a'a, kar ka gaya mata, bari in je in ɗora girki na. Murhu biyu zan yi yanzu zan gama. Ya ce mini to yi sauri don akwai wani labarin da nake son baki. Amma sai kin yi wanka kin shafa jan bakinki tukunna. Kwana 3 ne kawai bayan nan na gane ashe dama su Baba da Baba Rabi sun san ciki ne da ni. Shiru dai kawai suka yi suna kallo na. Wanki na zo karɓa wurin Baba Rabi kamar yadda na saba yi in zan yi nawa in haɗa da nata. Sai ta ce mini wai a'a, ita ta yafe wankin nan yanzu in ji da kaina kawai za ta rinƙa yin kayanta. In ya so in Allah ya sauke ni lafiya na gama jego na yi mata. Daga ni har Alhaji kunya ce ta kama mu. Shi kan miƙewa ya bar ɗakin ya bar ni ina mutsu-mutsu. Baba kuwa ya yi ta faɗa yana faɗin wannan wani irin girma ne. Ba dama ki ce mata kin hutar da ita wankin kawai sai kin tsaya yi musu bayanin dalilin ki. Ban san lissafin ciki ba, gani dai kawai na yi Baba ya tara lodin itace a bayan kicin har sai da ya kera tsawon kicin ɗin. Ran nan ina hira ni da Baba da Baba Rabi, Alhaji ya shigo ya tsuguna ya gaishe su. Dabarar da ya gano kenan wai in gan shi zai wuce ɗaki.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.